Masu kallonmu, barka da warhaka. Kwanan baya, Bankin Raya Ƙasa na Sin ya sanar da cewa a shekarar 2024, gaba ɗaya ya bayar da rance na musamman na dalar Amurka biliyan 52 domin ƙarfafa ayyukan gyara ƙauyukan da ke cikin birane.
A shekarar 2024 da ta wuce, Bankin Raya Ƙasa ya kafa sabon shirin ba da rance domin gyara ƙauyukan da ke cikin birane, wato matsugunan da suka kasa samun zamanantarwa kamar yadda aka fata a yayin da birane ke bunƙasa cikin sauri. Rancen ya ba da taimako ga birane da dama da suka haɗa da birnin Beijing da Guangzhou da dai sauransu, wajen gudanar da shirye-shirye 723 na gyara ƙauyukan da ke cikin birane. Lamarin da ya sa aka cimma nasarar kyautata tsarin samar da gidaje a cikin birane, yayin da ake kyautata zaman rayuwar al'umma. Ƙasar Sin tana ƙara ƙwazon gyara ƙauyukan da ke cikin birane a koda yaushe. Za ta ba da ƙarin gudummawa kan ayyukan gyara ƙauyukan da ke cikin birane da kuma gyara tsofaffin gidajen da ke fuskantar haɗarin rushewa. A sa'i ɗaya kuma, za ta gaggauta aikin biyan diyya ga mazauna tsofaffin gine-gine da za a rushe, don su iya sayan gidaje da kansu.